Nan cikin gidana ne muke, kuna gani. Kenan ina muku fata alheri, kuma ina kyakkyawan zato biskan cewa in Allah za ta yi hankuri bisa abin da aka mata. Assalamu alaikum.
A to a bibiyar yadda kuke biyo mu, mun kawo muku dama alƙawarin cewa za mu kawo muku duk yadda take kasancewa da Bube. Wannan bidiyo yanzu yanzu ne aka sake shi, yanzu Bube ya sake shi, yana cikin gidansa bayan ya dawo, inda ya yi maganganu aƙalla na sakan 30, yana cewa al'ummar jama'a gashi nan yanzu ya dawo gida, amma dai ana ci gaba da shari'a, da Allah a ba wa Mari haƙuri. A inda yake cewa a ba Mari haƙuri saboda shi ne ya yi mata laifi, shi ne ya dinga kafa hotonta yana gaya mata maganganu, yana yi mata irin abubuwan dai da ba su kamata ba da yake, inda yake roƙon al'ummar jama'a da a ba Mari haƙuri. Lokaci ya yi da ya saduda da irin abubuwan da yake yi a social media, yanzu ya gane kuransa, zage-zagen nan da yake yi ba a daidai yake ba. Lallai wannan bidiyo ya ba mutane mamaki, inda suke ganin ai Buba ba zai iya ba da haƙuri ba, amma gashi ya fito ya ba da haƙuri, har da ma lauye-lauye yake yi akan haƙurin. Lallai wannan bidiyo ya ba mutane mamaki, inda wasu suka dinga yi masa dariya suna cewa ashe shi ɗan iskan ƙarya ne, ya san bai taki komai ba yake yin irin waɗannan abubuwan. A gefe ɗaya kuma an samu wasu suna cewa gwara ma da aka yi masa haka, dama su ma duk ya zazzage su, dama ya zazzage su, gwara ma da aka masa haka, ya san menene yake yi a rayuwa, saboda rayuwa ba abu ne da za ka je ka dinga zagin mutane ba haka kurin, babu hawa ba sauka, kawai ka zo ka dinga kafa mutane kana wato zagin su. Inda wasu suke ganin to ai dama Buba dole ne ya haka saboda bai yi makaranta ba, bai ma san menene makaranta ba, kawai dai yaro ne ɗan tasha da ya taso, shi yasa baya ganin kan kowa da gashi, yake yin irin abubuwan da ya ga dama, ba ruwansa dai a koda yaushe. To kuma dai menene dai, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa Bube ya gane, ya kuma gane rayuwar nan da yake yi ba matabbata ba ce. Yau in ka taka wani ka ci lafiya, to gobe fa wallahi ba za ka ci lafiya ba. To masha Allahu, masha Allahu, muna godiya da fitowar Bube, sai dai a guji gaba da irin waɗannan abubuwan da suke so. Ku ci gaba dai da bibiyan mu, za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa ɗin da Bube wajen ganin fitowarsa da dai sauran abubuwa. To masha Allahu, masha Allah.